Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Shari'a da Rayuwa. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar yaɗa labarai ta Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar gabatar da shirin a kowane mako, kuma a daidai wannan lokaci kuma bisa al'ada a cikin shirin muna kawo muku tambayoyi ne domin miƙa su ga malamin da yake amsa mana a cikin wannan shiri, wanda shine Dr. Abdulsamad Filin Bugu, wanda kuma biyo bayan wato wasu tambayoyi da muka zaƙulo muku, a wani ɓangaren kuma muna samun wasu bayan Allah su aiko da tambayoyinsu domin a amsa musu a cikin wannan zaure. To a daidai wannan lokaci, da yardar Allah mai kowa mai komai, muna tare da malam, ko kuma in ce Dr. Abdulsamad Filin Bugu, wanda shine malamin da yake amsa mana waɗannan jerin tambayoyi a cikin wannan shiri, kuma da shine za mu kwashe wajen wato sa'a ɗaya muna tattaunawa, ko kuma yana amsa mana waɗannan tambayoyi ɗaya bayan ɗaya har zuwa ƙarshe da yardar Allah. To masu kallo da sauraron mu, a daidai wannan lokaci kafin mu shiga cikin shirin bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, da fatan za a dakace mu.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, kai tsaye za mu tsunduma cikin shirin. Malam, barkamu da kasancewa da kai a daidai wannan lokaci.
Barka ka dai, assalamu alaikum.
Na'am. To malam, saboda yanayi na lokaci a gurguje za mu fara da tambaya ta farko a cikin shirin, wanda ita ce take bayyana cewa shin gaskiya ne cewa musulunci yana umartar musulmai su tsani dukkanin wanda ba musulmi ba?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اغفر لنا ولشيخنا شيخ عبد الصمد حبيب الله ونور قبره واجعل له لسان صدق في الآخرين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wato ainihin musulunci baya umarni da musulmi ya tsani wani. Abin da ya kamata mu lura da shi shine aljanna da Allah ya yi wa musulmi alkawari ta mutane ne na kirki, ta mutanen kirki ce. Shi sa a rayuwa ka yi ƙoƙari ka zama mutumin kirki. Wannan ayar da ke cewa la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya, kada ku riƙi Yahuda da Nasara abokan tarayya ko wato koko a majibanta ko masoya. Duk wannan yana ɗaukar ma'anar alwali. To ta sauka ne a wani lokaci na yaƙi. A cikin abubuwan da malamai suke kawowa na asbabun nuzul na wannan ayar shine, wato mun tattauna zancen Sahifatul Madina a nan. To da annabi ya wannan yarjejeniyar da mazauna ainihin garin Madina da maƙotansu na ainihin wato kariyar da za a yi wa juna. Saboda lokaci ne ake, wato ba irin wannan zamanin ba ne. Lokaci ne yanzu kuna zaune za a zo a yi rubdugu da ku, a rufe ku.
Lokacin yaƙi ne kawai.
Lokacin yaƙe-yaƙe ne.
idan Daula ta ga ta girma ta tumbatsa, za ta iya farmakar wata daular
sai ta auka muku kawai ta cinye ku da yaƙi, ta ɗebe ku a matsayin bayi. To akan yi irin wannan yarjejeniyar. Da annabi ya wannan yarjejeniyar ana zaune, to su kuma mutanen Makka ai ba barin annabi za su yi. Da suka zo aka yi yaƙin Uhud. To bayan wannan yaƙin sai zamanto su bayan nasarar da aka samu a Badar, Uhud ba a ji daɗin lamarin ba, to sai su waɗannan da aka yarjejeniya da su suke ganin su raba ƙafa. To na lokacin mutanen da musulmi suka yi yarjejeniya da su sai suka fara shakkar ainihin wato kada wataran a zo fa a cinye musulmi da yaƙi, su kuma abin ya shafe su. Shine ayar ke cewa fataral lazina fi qulubihim marad yusari'una fihim yaquluna nakhsha an takuna da'ira. Wato wai abin da suke cewa shine wai Allah yake ce za ka ga wasu waɗanda suke da cuta a cikin zukatansu suna gaggawar zuwa gurin su waɗannan maƙiya musulmi. Suna ba da hanzarin cewa muna fa tsoron kada wani sauyi kuma ya zo fa mu kuma mu kwan a ciki. To shine annabi Allah yake cewa wannan an dangana shi ne da ainihin Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda wannan ayat ta sauka akan wannan zance da kuma ainihin shi Ubada. Shi Ubada sai da wannan ayat ta sauka kawai sai ya zo ya samu annabi yake ce masa to gaskiya wannan yarjejeniyar duk ya yi watsi da su, amma shi Abdullahi bin Ubay ya ƙi yin haka. To kaga wannan aya ta sauka ne a irin wannan zama da ake ta tankiya a tsakanin ainihin musulmi da ainihin wato mutanen wannan zamanin. Ana zama ne na gaba. Ba ka ɗaukan wannan ka rinƙa ainihin wato amfani da shi wanda ake cewa ba muhallinsa ba. To in ka lura akwai ayar da ke cewa la yanhakumullah allazina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarru wa tuslihu ilayhim wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Yake cewa Allah bai hane ku da ku kyautata kuma ku yi adalci ga waɗanda ba su yaƙe ku ba saboda addininku, kuma su fitar da ku daga gidajenku, da ku yi mai ku kyautata musu kuma ku yi musu adalci. To kaga ainihin abin da musulunci yake horo da shi da ainihin su malamai na wannan zamanin manyan su kamar Yusuf Qardawi, wanda suke cewa shine dole mu mu'amalanci maƙotanmu mu'amala mai kyau, kamar yadda hadisin annabi yake cewa man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to ya girmama maƙocinsa. To kaga shi wato hali na ainihin kyautatawa yana ainihin kawo wato zamantakewa mai daɗi da fahimtar juna. Shi yasa ya kamata a fahimci waɗannan ayoyin a context ɗinsu, kamar yadda Bature zai ce wato a muhallinsu, a daina fitar da su daga ainihin muhallinsu. Yanzu zama ake yi ta zama lafiya, musamman irin zama irin ta ijma'i ta Najeriya da muke yi. To gaskiya lallai ya kamata mu zauna lafiya da sabida yanzu annabi fa ya zauna da waɗanda suke musulmi da waɗanda suke mushrikai, waɗanda wato yaƙi suke yi su ga sun ga bayan ainihin sun shafe musulunci. To kaga ya bambanta da yanzu inda wannan zaman da muke yi. To yanzu wato tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Yanzu misali yanzu ai su annabi zaman da suka yi a wannan lokacin da ake magana su ai kaɗan ne. To amma yanzu in ka lura da ai mu a nan misali a Najeriya kusan musulmi suke da rinjaye. To kaga shi ko wato shugabanci ai nauyi ne babba. Dole mu nuna halayenmu mafiya kyawu da ainihin wato maƙotanmu. Nan gaba a cikin tambayoyin akwai ma wanda ya muka zo kai za mu ga irin yadda annabi ya yi mu'amala da ainihin mutanen, ya zamanto abin koyi A gare mu.
Na'am. To wannan tambaya dai da malam ka amsa ta, ta fito ne daga Malam Musa daga jihar Kanon Dabo. Sai kuma tambayar mu ta baya ta gaba, wanda ita ce ta biyu, wanda Hajiya Amina daga jihar Kaduna ta aiko domin a amsa mata, wanda take cewa shin malam ya halarta musulmi ya taya maƙwabcinsa Kirista murna a wani abin farin ciki na rayuwa da ya same shi, walau aure ko kuma suna?
Eh, ya halatta.
Na'am.
Ya halatta musulmi ya mu'amalanci maƙocinsa a cikin girmamawa da karamci, kamar wannan hadisin da muka kawo, man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim jara. To wato halaye kyawawa da na kirki abu ne wanda ya kamata a rinƙa samun mu da shi. Abin ya kamata mu guji wato ƙiyayya. Sabida shi zama irin na ƙiyayya abin da yake kawowa shine ƙin wani fa sai ya kai ka kuma ga ƙin naka. Shine me yau ƙila yau kana ƙin wani, sai ka ga ƙila na kusa da kai kuma yana tare da shi, kaga za ka ƙi shi. To yanzu dubi wannan rigimar da ake yi ta 'yan banditry ɗin da ake magana, masu garkuwa da mutane da waye da sauransu. In ka tuna fa, da fa wannan rigingimun fa yana faruwa ne a sun ƙasashen Benue da su Jos da sauransu. Sai dai ka ji an yi. To amma ga shi nan ya zo ya zama na alaƙaƙai. Yasa mu yi hattara da irin wannan tunanin. Babu ƙiyayya a cikin musulunci. Abin da musulunci ya zo da shi shine kai ƙoƙari ka zamanto mai yafiya. Allah yake ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Yace Allah yake cewa wanda zaka samu daga ƙarshe idan ka mu'amalanci mutum ka zamanto kuma mai maida, idan mutum ya maka wani kuskure ko wani abu sai ka mu'amalance shi ta hanya mai kyau, to sai ka ga yau ka wayi gari wanda kake ganin maƙiyinka yau ya zama masoyinka. Abin da ake so kenan. Kaga ya kamata mu rungumi waɗannan halaye na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sabida kullukum bani Adam, mu duka mutane ne. Shine abu na farko. Cewar mutum wai ba aƙidar ku ɗaya ba ko ba alƙiblar ku ɗaya ba, baya nufin cewa mu shi ba mutum ba ne. Walaqad karramna bani Adam, haka Allah ya ce, mun daraja mutum. Shi sa kowa yana da haƙƙin a bashi wannan darajar ta mutum. Yau shine na farko kan azancin ko alƙiblarsa. Kaga irin wannan cece-kucen da ake yi na aƙida da muke kusan ma a tsakankanin mu musulman. Wai kana ƙin mutum sabida wai ba aƙidar ku ɗaya ba. Alhali ku duka Allahn ku ɗaya, annabin ku ɗaya, alƙiblar ku ɗaya. Fatiha kuke yi baki ɗaya. To kaga wannan saboda zamani yana tafiya, ilimi ƙaruwa yake yi. Shi yasa ya kamata mu yi ƙoƙari mu zauna lafiya. Shine muhimmi gaskiya.
Na'am. To malam, tambayar mu ta uku ta fito ne daga Malam Ibrahim daga jihar Sokoto, inda yake bayyana cewa shin malam ya halatta musulmi ya ziyarci maƙwabcinsa Kirista idan yana rashin lafiya ko kuma an yi masa rasuwa ya je masa ta'aziyya?
Ya halatta. Akwai hadisi da ya zo, ina jin ko Sahih Bukhari ne, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wani hadimi wanda yake Bayahudi, yaro matashi. Da bai gan shi ba, da sai bi sawunsa. Ya tarar ba shi da lafiya.
Ya je masa dubiya. Da ya je dubiyan, ga mahaifinsa nan, sai Annabi ya so ya ba shi musulunci, ya karɓi musulunci. Da ya masa tayin musulunci, sai yaron sai ya kalli mahaifinsa. Ya ɗaga kai ya kalli mahaifinsa. Sai mahaifinsa ya ce, ka bi umarnin Abul Qasim. Wannan shine inkiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya baiwa, kaga iyayen za su ji Annabi a wannan lokacin a Madina babu sama da shi. Kamar kai ne yanzu shugaban ƙasa ya kawo maka ziyara. Kaga duk wanda yake ya jibance ka zai ji daɗi, musamman iyalinka. To iyayen wannan yaron sun ji daɗi matuƙa. Da Annabi ya ba shi musulunci, yaron ya kalli mahaifinsa ya ce, ka bi umarnin Abul Qasim. Yaron ya karɓi musulunci. Kaga a nan me ya kawo haka? Hali mai kyau. Alkur'ani cewa yi wa qulu lin-nasi husna. Ku yi wa mutane zance mai kyau. Wato ku mu'amalance su ta hanya mai kyau. To yana da muhimmanci. To kaga wannan ai hali ne na Annabi ya sa hali mai kyau. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. To kaga wannan abubuwan da ya kamata mu rinƙa kwaikwayo kenan.
Na'am. To, Malam, tambayar mu ta huɗu wato ta fito ne daga Fatima daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda take bayyana cewa shin kare haƙƙin waɗanda ba musulmi ba ya saɓa wa koyarwar shari'a?
Bai saɓa ba.
Na'am.
Shi musulmi da musulunci, abinda musulunci ya zo da shi shine adalci. Abinda Allah yake cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada ƙiyayyar wasu mutane ta sa ku bar adalci. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ku yi adalci shine mafi kusaci da ainihin wato taƙawa. To shi sa shi adalci ya dace ga kowa. Yau kuna tare da maƙocinka, idan wani hau ya faɗa masa ko wata musiba, yana da haƙƙi da ka kawo masa ɗauki. Wannan ma in ji su Yusuf Qaradawi suka ce hasali ma wannan yana daga cikin maƙasidin shari'a. Yana daga cikin manufofi na shari'a. Ka kawo wa maƙocinka ɗauki. Ba wani zancen aƙidarsa ko addininsa ko wani abu. Mutum ne irin ka, to ka mu'amalance shi ta hanya ta adamiya. Kamar yadda kwanaki muka yi zancen Sayyidina Ali, ya ce duk mutumin fa da za ka haɗu da shi a rayuwa, in ma ya zamanto ko ɗan uwanka a addini ko kuwa ɗan uwanka a halitta, wato ɗan adam. Shi sa babu wani bare. We are all family. Kullukum bani Adam. Mu duka 'ya'yan Annabi Adam ne alaihi salam. Mu duka mutane. Burinmu ɗaya da buƙatunmu kuma iri ɗaya ne. Kowannenmu yana son ya zauna lafiya. Kowannenmu yana son wadata. Kuma kowannenmu yana son a girmama shi. Ya je ya bar gidansa lafiya, ya je gun sana'arsa lafiya, ya samo abin da zai kawo wa iyalinsa na rufin asiri. Duk kusan burinmu ɗaya ne.
To, Malam, tambayar mu ta biyar take bayyana cewa wanda ta fito daga wato Malam Bashir daga jihar Katsina, ya ce kan Na'am.
Ya gaida Gaisuwa.
Shin Malam, ya kamata ko kuma ya halatta musulmi ya gaida wato Kirista da assalamu alaikum ko ina kwana?
Ya halatta.
Na'am.
Idan mun lura fa, salamu alaikum ɗin nan da muke faɗa fa, ya riga musulunci fa. Kafin zuwan musulunci akwai shi a nan wato ainihin wato Jaziratul Arab.
Kafin zuwan musulunci akwai shi. Kuma ayar Qur'ani abinda take cewa, fa iza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Allah ce idan an muku gaisuwa ta sallama, to ku mayar da wacce ta fita, ko ku aƙalla ku mayar da irinta. Wato misali, idan mutum ya ce maka salam ko salamu alaikum, sai ka ce alaikumus salam wa rahmatullah. To kaga ka mayar da wacce tafi mata suke. To haka shine koyar musulunci. Cayi idan an muku gaisuwa, to kuma yadda wacce ta fita. Babu zancen wai ko musulmi ko kirista. To na lura saboda muna mu'amala da abin nan, musamman a faculty, akwai wasu daga cikin kiristoci in ka ce musu salamu alaikum, wallahi sai su yi fushi. Wai ko gani suke kana son ka mayar da su musulmi. Kaga wannan rashin fahimta ne. Ko kuma a'a, fahimta ce ta yare. Su ƙasashen Larabawa yanzu ka je irin su Syria, irin su Jordan, irin su Masar, za ka samu gaisuwa kenan. Saboda yarensu iri ɗaya ne. Da ma saboda bambancin yare, wataƙila a nan sai mutum ya ɗauka ko ka ne masa sallama ce ta musulunci, kana son ka mai da shi musulmi. Ba haka ba ne. A kiristanci yanzu misali, Yakubu a musulunci ba shine Yakubu a kiristanci ba. Dauda a musulunci ba shine Dauda a kiristanci ba. Fassara ɗaya ne. Yanzu Bible da yake a larabci, ai kusan shi aka zo aka fassara a nan arewa zuwa Hausa. Za ka samu Yakubu, ka samu Musa, ka samu waye. Duk ɗaya ne.
Ibrahim.
Da su Ibrahim da sauransu. Saboda duk asalin ɗaya ne. To in za a fassara larabcin zuwa Hausa, za a ga duk sun ɗau ma'ana ɗaya ko siga ɗaya. To shi sa ko a ce Yunusa ko wani abu, duk sunayen ɗaya ne. Ka gani? To haka wannan lamari yake. To shi sa duk wanda ya maka sallama, ka mayar masa da sallama, ba laifi ba ne. Ya halatta.
Na'am, to malam, ba ma ga ɓangaren Kiristoci ba da ka bayyana cewa akan samu tangarɗa, kamar suna zargin za a iya mai da su musulmai. Ko a cikin musulmai ma a wannan ɓangaren za ka ga maybe wani Kirista ya zo, saboda zamantakewa da cuɗayya a cikin musulmai ya saba da irin waɗannan kalmomin. Assalamu alaikum, subhanallah, kaza irin haka, sai ka ga ya zo waje ya samu musulmai ya ce salamu alaikum, sai ka ga wasu daga ciki ba za su amsa ba, wani ne daga ciki kaɗai ko ɗaya ko biyu za a samu su amsa, shi ma amsawar da za su yi akwai yadda aka koyar su amsa ɗin a kasancewar shi ba musulmi ne ba. Shin wani ƙarin haske za ka yi da akan wannan?
Wato ƙarin hasken da za a iya yi a nan shine, duk fa mutumin da ka gani, su malamai abin da suke cewa shine ka ɗauki kowa tamfar zai iya musulunta duk wani any moment.
Duk wani taƙi.
Duk mutumin Duk wani mutumin da ya gani is a potential Muslim. Ma ba ma haka ba ma, yana da wato kai ai duk wanda ya magana yau ai yana nuna wani irin mutum ne shi. Ita ko mu'amala ita ke nuna wani irin mutum ne kai. Musulmi akwai alhakin da ya rataya a kansu da su rinka bayyana halayensu, kyawawan halaye na wannan addinin. Saboda ai mumini da ake faɗa, ai ko a yarenmu na Hausa akan ce ai wane mumini ne, ana nufin mutumin kirki ne.
Mai tsoron Allah.
Wato baya ga ma ibadansa, za ka samu akan cewa mutum mumini ne, wato yana mutum ne mai amana, mutumin kirki ne, dattijo ne.
To ya kamata mu duka mu yi ƙoƙarin bibiyan wannan halayen. To shi sa wai wato fahimta ce wacce aka yi a da, ɗaukar cewa ai wanda yake ba musulmi ba bai dace kai masa sallama ba, waye da sauransu. Ayar Kur'ani ta zo ga ƙarar cewa idan mutum ya maka sallama, kamar masa da wacce tafi ta. Kuma ayar bata nuna cewa ko musulmi bane ko ba musulmi. Hasali ma idan ka je ƙasashen musulmi wanda suke tare da waɗanda ba musulmi, irin su Jordan, irin su Syria, irin su Iraq da sauransu, za ka samu sallama kenan ta yaransu. Kuma wannan sallama ta rigayi musulunci, ta riga musulunci.
To, malam, tambaya ta shida a gurguje da ta fito daga Hajiya Rabi daga jihar wato Naija, kuma daga garin Minna, take bayyana cewa shin malam, ya halatta musulmi ya karɓi abinci ko ya kyauta ko kuma wata kyauta daga maƙwabcinsa Kirista a lokacin Kirsimeti idan abincin ya yi daidai da cimaka ta musulmai?
Ayar Alkur'ani tana cewa al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Allah ce abincin ma'abuta littafi halal ne a gare mu, kuma abincinmu halal ne a gare su. Ba fa yadda za a yi kafa Allah ko annabi sanin wannan addini. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada ƙiyayyar wasu mutane ta sa wannan addinin naku ma ku zo kuna kauce masa. Allah fa ce abincin Yahudu da Nasara halal ne a gare ku, abincin ku hal. Allah so yake ku zauna lafiya da mutanen, ku zauna lafiya da maƙotanku, ku zauna lafiya da kowa. Sai da zaman lafiyar maƙocinka shine zaman lafiyar ka kai ma. To ka gani, to kafin annabi sanin wannan addinin ne?
Ya zai yiwu.
To annabi yana cin abincinsu. Suna gayyatar annabi kuma ya ci abincinsu, walimarsu, ya je kuma ya ci abincinsu. To me addinin nan fa, wannan addini ce Muhammadiyya, ta annabi ce. To shi sa annabi kuma yana karɓan kyaututtuka daga gare su. To kana da wani abun koyi sama da annabi? To shi sa ya halatta ka ci abincin abin nan nasara, musamman a ƙasar nan da wahala ka samu wanda ma ba nasara ba gaskiya. Ko musulmi ko nasara. Za a iya samun wanda yake ba haka ba, amma ba su da yawa. Ila ɗaya ne a cikin 100 in ma sun kai. To kaga, to mu kuma da kamar yadda muka taɓa faɗa a nan, nasara suna da kusaci sosai da musulmi. Bambancin mu kawai aƙida, amma Allah ce yayi wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu allazina qalu inna nasara. Zaka samu daga cikinsu waɗanda suka fi kusaci wajen ƙauna ga musulmi waɗanda suke nasara. Allah ne faɗi wannan. Za a iya samun saɓani ta siyasa ko ta zamantakewa ko ta tattalin arziki ko ta wani abu wanda yake za ka iya samu tsakaninka da musulmi ma. To, amma baya nufin cewa wai Kirista maƙiyinka ne. Babu inda ya zo a Alkur'ani cewa Kirista maƙiyin abin nan. Inda ya zo Alkur'ani ya zo ne a yanayi na yaƙi wanda yake ana zama ne na gaba da tankiya da ainihin wato yaƙi. A yanzu ba yanzu musulmi baya gaba da musulmi? Yana yi. To kaga abokin gabanka ai ka ɗauke shi maƙiyi. To amma wanda kuke zaune lafiya da shi ai ba maƙiyinka ba ne. To ka ɗauka haka yake tsakanin musulmi da Kirista. Idan kuna zaune lafiya, ya Zaman lafiya kuma zai zama ƙiyayya. To kaji, musamman ma irin zamantakewa irin ta Najeriya, wacce ba ka iya gujewa zama da wanda yake ba musulmi ba. Tunda ƙasa ɗaya ce mai al'ummu daban-daban, addinai daban-daban. To duk da akwai ƙasashenmu na arewa da akwai waɗanda ma ba su taɓa mu'amala da Kirista ba. Sai dai kawai labari za su ji na Kirista ya yi kaza ko bai yi kaza ba, amma ba su taɓa mu'amala da shi ba. Sai da mu'amala ba ta haɗa su. Yanzu ka je cikin biranenmu, wallahi akwai wanda a cikin birni baya fita. To yanzu misali, idan kasuwancinka a gidanka yake, kuma zumuntanka da waye a unguwarku take. Akwai wani da ake ba da labari, wai yaron sa ya laifi, aka ɗauke shi aka kai shi Bompai Police Station daga cikin gari. Da suka masa tambayoyi suka ce, to baba ka tafi, mun fahimci dai baka san halin da yaron nan yake ciki ba. Ya ce sai dai ku mai da ni gaskiya. Ya ce ban san nan ba. Ya ce bai taɓa barin cikin gari ba gaskiya. Unguwarsu bai taɓa barin ta. To ka gani? To akan samu mutane haka.
Na'am. To masu kallo da sauraron mu, a nan ne za mu je hutun rabin lokaci a cikin shirin. Idan muka dawo shirin zai ɗora, da fatan za a dakace mu.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Da masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu ake tare da kafar yaɗa labarai ta Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja, muna tattaunawa ne da Dr. Abdulsamad Filin Bugu, wanda shine malamin da yake amsa mana tambayoyi a cikin wannan shiri na Shari'a da Rayuwa. Shirin da aka ƙirƙire shi da nufin haɗa kan al'ummomin Najeriya, walau Kiristoci da kuma Musulmi, da kuma sanin irin zamantakewar da ya kamata da kuma mu'amalar da ya kamata ta kasance a tsakaninmu. Haka zalika shirin yana ƙarin haske da kuma fashin baƙi kan wasu batutuwa da suka shige wa al'ummomi duhu, musamman ma Musulmi a daidai wannan lokaci. Yanzu za mu ɗora a cikin shirin. Malam, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Na'am. To malam, za mu je ga tambayar mu ta bakwai wanda take kamanceceniya da wannan, wanda shi kuma Malam Yusuf daga jihar wato Borno ya aiko mana, inda yake cewa shin malam zai iya wato shin malam musulmi zai iya ziyartar maƙwabcinsa Kirista a lokacin Kirsimeti?
Zai iya.
Na'am.
Wato abinda musulunci yake koyarwa shine abinda ayar Kur'ani take cewa, wannan ayar da muka kawo yanzu, la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarru wa tuqsitu ilayhi. Allah bai hane ku da ku kyautata kuma ku yi adalci ga waɗanda ba su yaƙe ku ba saboda addinin ku, kuma ba su fitar da ku daga gidajen ku. To kaga wannan ai zamantakewa ce ta kyautatawa. Mutum alabashi lokacin sallar ku, kai ma ya yi maka barka da sallah, kai kuma ka je kai masa murna da Kirsimeti. Wannan hali ne mai kyau. Hali ne na mutumin kirki. Yawwa. Ga ayar da muka kawo yanzu. Idan an muku gaisuwa, kuma yadda wacce ta fita, ko aƙalla kuma yadda irinta. To kaga wannan kamar ramako ne. Ka gani, abin da aka yi maka shine kake, ko kuma haƙƙi ma na maƙotaka ya sahale wannan. Kai wa maƙocinka murnar duk wani abu na alheri da ya same shi. Yana murnan abin nan Kirsimeti, ba laifi ba ne. Idan ya baka abincin Kirsimeti ma ka ci, Ya halatta. Annabi yana cin abincin ahlul kitab. Qur'ani ya ce ta'amuhum hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Ta'amul ladzina utul kitab hillul lakum. Haka ayar Qur'ani ta ce abincin ma'abota littafi halal ne a gare ku. Isa abincin Kirsimeti halal ne ga musulmi. Ya ce Kirista ba maƙiyin musulmi ba ne. Maƙiyinka shine wanda yake yaƙi da kai. Wanda kuke zaune lafiya ba zai zama kuke zaman lafiya da shi ba maƙiyinka ba ne. To shi sa yana da haƙƙi, kamar yadda annabi ya ce man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Ya girmama wanda ya imani da Allah da ranar lahira, ya girmama maƙocinsa. To maƙoci shine wanda kuke zaune lafiya da shi. Akwai haƙƙi a tsakankaninku na maƙotaka. Kana da haƙƙi in ma ka tashi fitar da zakka ka bashi, to ka gani.
To malam, a ƙarƙashin wannan tambaya dai, za ka ga a 'yan baya-bayan nan ana samun musayar ra'ayi tsakanin musulmai da kiristoci, musamman ma a shafukan sada zumunta, da wasu bayan Allah suka ɗauki da'awar musuluntar da mutane da suke shiga lunguna da saƙuna na wasu wato loko ko kuma karkara haka, waɗanda wasu ma ba su san ma menene addininsu ba, waɗansu ma ba su san addinin da suke yi ba, waɗansu ma ba sa yi kwata-kwata, waɗansu kuma na'am Kiristancin suke yi amma ba su san ya ma yake ba, saboda wasu abubuwan da ya kamata su je musu ba su je musu ba. A irin waɗannan ƙauyukan akan samu wasu bayan Allah sukan je su musulantar da mutane ta hanyar yin wa'azi da kuma faɗakar da su ga abin da kaza yake nufi, ga ma abin da Bible ɗin nasu yake nufi. Za ka ga duk kusan abu ɗaya ne, waɗansu su karɓi musulunci, waɗansu kuma dai sai an ƙara komawa su a samu su karɓi shi addinin musulunci. Biyo bayan irin waɗannan abubuwa an ga yadda ake ta samun musayar ra'ayi da kuma 'yan zage-zage da cin mutunci a wannan ɓangaren da addinin Kiristanci da kuma na musulmi, biyo bayan irin waɗannan abubuwan da mutane suke yi. Shin yanzu ka yi ƙarin haske ka ce Kirista ko kuma Kiristoci ko addinin Kirista baya ƙiyayya da addinin Musulunci, haka addinin Musulunci baya ƙiyayya da addinin Kirista idan ana zaune lafiya ba cikin yaƙi ake ba. Shin menene ya janyo haka?
Wato shi abin da Allah yake cewa wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Kada ku yi wata muhawara da ainihin su ma'abota littafi sai ta hanyar da ta dace. Wa qulu lin-nasi husna. Shi kuma za ka yi kira da zuwa ga addini, Allah ce yi bil hikmati wal mau'izati hasana, da hikima da ainihin wato wa'azi mai kyau. To kada ya zamanto shi kuma mai isar da alheri kuma ya zamanto kuma ana samunsa da hali saɓanin haka na sharri. Kai ne kake son kiran mutane zuwa ga ainihin addininka cewar a gunka shi ne addini na gaskiya ko shi ya fi, to kuma sai kana nuna wasu halaye wanda yake kuma ba su dace da ainihin abin da kake da'awa ba, to me kenan aka yi? Kaga an yi tufka kenan da warwara. Shi yasa mutane su rinƙa koyi da ainihin wato abin da addini ya koyar. Na ya zamanto halayenmu ya nuna waɗanne irin mutane ne muke. Shi yasa wannan zage-zage baya da fa'ida a ko'ina.
Daman abin da yake biyowa baya shine kamar inda kana ɗan samun bibiya, da yake ni ina ɗan bibiya, shine zafin cire waɗannan mutanen daga addinin su ya koma addinin Musulunci, su ne suke sawa waɗancan abubuwa su biyo baya, duk da cewa su ba a ga su asalin masu wannan jihadi Na musuluntarwar suna rama zage-zage ga su takwarorinsu na shi a addinin Kiristoci ba, sai dai wasu daga cikin mutane masu kallon abubuwan ko masu bibiyar abin daga ɓangaren Musulmi, ka ji irin fusatattun matasa haka waɗanda za a iya cewa ba su samu cikakkiyar masaniya akan abubuwan ba, sai ka ga su ma suna rama wasu waɗancan mutane bayan Allah da suke wannan ƙoƙari. Shin su a ɓangaren Kiristoci akwai wani ko kuma akwai inda Bible ya ce don wani daga cikin addininka ya koma addinin maƙwabcinka ka fito ka nuna rashin jin daɗinka har ta kai ga cewa ka yi zagi ko ka yi ɓatanci ga shi addininsa?
Wato abin da ke faruwa shine babu wani addini ko kuma mutumin da mutum ɗan tara ne, ko ba gaskiya ba. Mu dukan muna kuskure. Wannan abubuwan, inna nafsa la'ammaratun bisu. Wato ego na mutane yakan rinjaye su su yi wasu abubuwa duk da sun san daidai. Kamar yanzu ne, yanzu kana tafiya mutum ya zage ka, yau mutane za su rama. To kaga kai reaction ne to abin da aka yi. Akan samu ƙalilan kuma da wanda za su yi haƙuri su mai da idfa billati hiya ahsan. To waɗannan ƙalilan, wa qalilan min ibadiyash shakur, wa qalilan qalilan ma tazakkaru, qalilan ma tashkurun. To yau kaɗan daga cikin mutane ake samun wato mutanen kirki kamar da Allah yake nuna. To yau yawan mutane idan kai musu abu nan take za su mayar maka da sauransu. Abinda shi mai wa'azi ya kamata ya yi shine ya ainihin wato ya kintaci wannan, ka san zai zo. Abu ne ka ɗauka wanda yake mai wahalar gaske. Gaskiya da ka wa qulil haqqu min rabbikum, haka Allah ya ce, ku faɗi gaskiya daga Ubangijinku. Man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya so ya imani, wanda bai so ba kuma ya kafirta. To kaga wannan shine abin da Allah ya ɗora wa mutane. Baka iya tilasta wa mutane. Wa ma anta alaihim biwakil, wa ma anta alaihim bijabbar. Baka iya tursasa wa mutane lallai sai sun, tunda Allah bai tursasa musu. Allah ce lakum dinukum waliya din.
Na'am. To malam, tambayar mu ta takwas ta fito ne daga Kabiru daga jihar Bauchi, wanda yake bayyana cewa shin malam, Musulmai da Kiristoci za su iya haɗa kai wajen ayyukan ci gaban al'umma ba tare da sun saɓa wa Musulunci ba?
Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa.
Na'am.
Haka Allah ya ce ku yi taimakekeniya a wajen wato ayyuka na alheri da kuma ainihin ayyuka na tsoron Allah. Yanzu ayyuka na irin na jin ƙai, na kawo ainihin kiwon lafiya, na ainihin wanzar da ilimi da zaman lafiya, da kawo mutane ci gaba ta hanyar abin nan kamar abubuwa muhimmai kamar wadatar da ruwan sha da magani da asibitoci da zaman lafiya. Kaga abu ne wanda yake mu duka muke buƙata. Maslaha ce tamu da su ma. Kaga abu ne wanda yake za mu haɗa kai. A mun haɗa kai ƙasa ɗaya ai. Kaga wannan maslaha ce ta al'umma wacce ta buƙaci mu haɗa kai. Kaga maganar nan da muke yi, kaga in ka je wuraren mu su Kano da Katsina, za ka samu da wahala ka ga Kirista, ba wai babu ba ne. Ina jami'ar Katsina akwai sanda wasu ɗalibai suka zo ainihin neman admission. ‘Yan Katsina ne, kuma Hausawa ne, amma Kiristoci ne. To shine wani ma daga cikin panel ɗin namu yake cewa ya ga ɗan uwa, yake cewa kai ko zan baka musulunci waye waye waye. Wanda ke ina ganin a wannan lokacin ba muhallinsa ba ne.
Saboda mutanen nan suna ganin kamar ana tirsasa musu. Mutum ya zo neman admission, kai masa, ka mu'amalanci shi ta hanya mai kyau. Amma kada ya zamanto kamar kana kai masa bara. Ka gani? To ya dai interview nasa, muka yi masa interview dai kuma a gama. To za ka samu ko su ɗin ba sa karatu ma a Katsina, sai su je Jos haka ko Kaduna su yi karatu. Suna gudun ainihin Kano da su Katsina ɗin da sauransu. Saboda irin waɗannan abubuwa. Eh, irin waɗannan abubuwan da ake musu na takala ko wani abu haka da sauransu. To ya kamata a rinƙa girmama addinin kowa. A rinƙa girmama mutane.
Na'am. To Malam, za mu je ga tambaya ta tara wanda ta fito daga Hajiya Maryam daga jihar Legas da ke kudancin ƙasar nan, inda ta bayyana cewa shin Malam, ya halatta musulmi ya kare cocin Kiristoci ko sauran marasa laifi da 'yan ta'adda suka kai wa hari ko kuma suke nufin kai wa hari?
Su Yusuf Qaradawi da su abin nan Abdullahi bin Bayya, abin da suka ce shine wannan yana daga cikin maƙasidin shari'a, wato manufofin shari'a. Shine me Allah ce a cikin Alkur'ani yake cewa, wannan da aka zo labarin ayan Adam, min ajli zalika katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan aw fasadan fil ard faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Allah yake cewa duk wanda ya taimaka wajen ainihin ceto rai, kamar ya ceci mutum ne, mutane ne gaba ɗaya. Haka wanda kuma ya yi kisan kai, kamar ya kashe mutane ne, al'umma ne baki ɗaya. Saboda duk mutumin da ka gani fa duniya ce mai zaman kanta. Saboda mutum ɗaya zai iya kawo alherin da duk zai dunƙule duniya, zai baibaye duniya baki ɗaya. Yanzu addinin Musuluncin nan yau da sama da mutum biliyan 2 suke riƙo da shi, ai mutum ɗaya ne ya kawo shi. To kaga yau wannan wutan lantarkin nan da muke amfani da shi ba mutum ɗaya ba ne ya kawo shi? To mutum ɗaya zai iya canza rayuwar mutane. To shi yasa Allah ya ce duk wanda yau ya salwantar da rai ɗaya, tamkar ya salwantar da ran al'umma ne baki ɗaya. To shi yasa ka taimakawa maƙotanka wajen ainihin wato tunkuɗe wata musibar da ta same su. Wannan yana daga cikin maƙasidin shari'a. Ka nuna kai mutumin kirki ne, maƙoci ne na gari. Sabida mu duka fa mutane ne. To kuma mutum yana da haƙƙi na ainihin zamantowansa mutum, kan ma a yi zancen ainihin wato alƙiblarsa. To abin da ya kamata mu lura da shi kenan.
Na'am. To tambaya ta 10 ta fito ne daga Malam Sani daga jihar Gombe, inda yake bayyana cewa Malam, wasu suna cewa Musulunci ya hana musulmai su yi abota da Kiristoci ko ma Yahudawa gabaki ɗaya. Shin wannan gaskiya ne?
La tattakhidhul yahuda wan nasara awliya. Kamar ayan nan da muka ambata a baya. Musulunci bai hana abokantaka ko abota da ainihin su Yahudu da Nasara ba, da kowa ma, muddin ana zaman lafiya. Idan kuna cikin yanayi na aminci, ana maƙotaka ta arziki, to kaga wannan abu ne na hali na ɗan adam. Mu ayyana wannan yanzu. Idan mutum ‘yan uwansa Kirista ne, yaya? Sai ka hana shi ‘yan uwantaka da su? Ko ba gaskiya ba? Yanzu misali maganar da kai a baya cewa ana kaiwa wasu waɗanda suke Kirista Musulunci, ai wasu suna shigowa addinin Musulunci, ya zamanto danginsu ba su karɓi addinin Musulunci ba, sai su yi watsi da danginsu? Dole su yi mu'amala da danginsu. Hasali ma Annabi yana da surukai waɗanda ke ba musulmi ba. Annabi ya auri Bayahudiya wacce ta musulunta, ya auri Kirista wacce ta musulunta. Amma suna da dangi waɗanda yake ba su ba musulmi ba. To kaga yana da surukai waɗanda yake ba musulmai ba ne ke. To sai ya ƙi daraja su a matsayin surukansa? Yanzu idan kai ka auri Kirista, ba za ka girmama iyayenta ba? Dole ka girmama su da 'yan uwanta. Za ku yi zumunci irin na kyautatawa da auratayya. To shi ne wannan. Kuma ai Musulunci ya aminta da ka wal muhsanati min al mu'minat wal muhsanati min allazina utul kitaba wal muhsanati, a ayan nan da ta yi magana, uhilla lakum at-tayyibat ta'amul ladzina utul kitab hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanati min allazina min al mu'minina ne wal muhsanati min allazina utul kitab. Idan ce ya ce ku auri, an halatta muku wato mataye nagari daga cikin ainihin wato mazuwa littafi. To kaga yanzu idan matarka Kirista ce, yaya? Ana auren Kirista, musulmi na auren Kirista. To ba ka kyautata mata ba, ba za ka ce mata Merry Christmas ba? Dole ne ai akan ka ce mata Merry Christmas. Dole ne. To ka gani, to shi sa yawanci akan yi fatawa ne saboda duk mutumin duniyan da ka gani yakan fahimci abu ne daidai da yanayinsa. Akwai ƙasashen musulmi wanda yake babu Kiristoci a nan. Akwai kuma ƙasashen musulmi wanda yake suna da Kiristoci, suna da Yahudawa. Yanzu ka je irin su Masar, irin su Syria, irin su Iraki, irin su Jordan, irin duk za ka samu zama ake yi ta ma'amala da musulmi da Kirista. Da wasu ma masu addinai mabambanta. Kuma akwai auratayya. In ka je Lebanon yanzu, za ka samu kusan ina jin mafiya rinjayen su ma Kirista ne. To haka suke wannan zama. To akwai wani maƙocina da yake ce min, dokta, ya ce mu ƙasar mu fa irin wannan rigima na addini fa. Za ka sa, ya ce ka gani mahaifiyata Kirista ce, babana musulmi ne sunna. Wannan mahaifinsa sunni ne, mahaifiyarsa Shi'a ce. Yana nuna min, ya ce kaga wannan shi ba ma addini, ya faɗa min sunan addininsa a can garin nasu. Ya ce to kaga duk ganin ƙasa ta haɗa mu haka, kuma haka muka tashi, ba zaman yanzu ba ne. Tun asali haka suke. To ka gani ba yadda za ka ce ba za ka yi mu'amala da Kirista ba ko a'a. To idan kuma mu'amala ta haɗa ku ta ainihin wato zaman daɗi, ai ka kyautata wa mishi a matsayin sama na mutum.
Na'am. To sai tambaya ta 11 da ta fito daga Malam Haruna daga garin wato Jos na jihar Plateau, inda ya bayyana cewa shin Malam, ya halatta amfani da hanyoyin Alƙur'ani ko sunna jihadi wajen wato kashe marasa laifi ko kuma hari kan waɗanda ba musulmai ba?
Bai halatta ba amfani da ayoyi na jihadi da sunan ko ayoyin Alkur'ani ko da sunan jihadi a rinƙa kaiwa mutane. Shi fa jihadi nan da ake magana fa abu ne wadda hukuma take kira zuwa gare shi. To yanzu ma dai zamantowar akwai sojoji na ainihin zamani. To kaga babu wani zancen wai a tara gama garin mutane a ce ku tafi jihadi. Wannan gaskiya ba koyarwa ba ne na addini. Addinin Musulunci addini ne mai tsari. Waɗanda suka zo suka yi wannan shiriritar, kaga abin da suka jawo mana. Ana zaune lafiya cikin aminci, ku zo da wata fahimta cewa wai musulmi ba musulmi ba ne, Fahimtar ku kawai ita ce musulunci, duk wanda kuma ya saba muku hukuncinsa kisa. To kaga maganar da ake yi cewa da ana cewa wannan musulmi kirista kada a yi masa kaza, maƙiyinka ne waye, ƙiyayyar wasu kuma ta sa mu kuma mu zo muna ƙin kanmu. Ka gani? To shi musulunci addini ne mai tsari. Yau a Najeriya babu wani jihadi a Najeriya. Idan da wani jihadi shine na fitowa ku kare ainihin wato abin da yanzu ya addabe mu shine me? Shine rashin zaman lafiya. To yanzu ne ya kamata mu yi kira ga al'ummunmu, wannan cin zarafin da ake wa mutane da cin mutunci a gaban iyalinsu ko a ci mutuncin iyalinsu a gabansu. To wannan shine za a iya cewa mutane su fito. Jihadi ba wani abu ba ne, wato ainihin wato tsayuwa da mutum zai ya kare darajarsa da mutuncinsa. To kaga idan ma da jihadi da za a yi wannan zamanin shine mutane su fito yau su kare mutuncinsu daga waɗannan 'yan ta'adda masu zuwa su ne musu ta'addanci.
Gaskiya. To malam, tambaya ta 12 take cewa da tsarin aldima da na ƙasa wanne ya fi dacewa da Najeriya? Wannan tambaya ta fito ne daga Hajiya Zainab daga jihar Kaduna.
Ahlul zimma da ainihin wato malaman fiqh suka zo da shi ya dace ne da ainihin zamanin da ake rayuwa irin ta ainihin wato tankiya da yaƙe-yaƙe. Wanda yake idan ka lura a wannan lokacin, idan wato kuka yi rinjaye akan mutane, akan yi alƙawari na tunda ba sa tare da ku a addini, to za su zauna a ƙarƙashinku, a ƙarƙashin tsaronku. Za ku ba su ‘yanci na addininsu da ainihin rayuwarsu. Amma akwai wasu dokoki da za su tsare don me? Don kada su ba ku baya, su ci amanar. To shi ne ainihin su malaman fiqh suka zo ahlul zimma. To ahlul zimma su ne waɗanda suke ba musulmi suke zama ƙasashe na musulmi.
Ahlul zimma.
To wannan ya bambanta da irin ainihin zamanin nan da muke zaune na wato ɗan ƙasa. Yau a tsarin mulki na Najeriya, kundin tsarin mulkinmu, kowa wato is a citizen. Shine al-mawatina. Wato kowa ɗan ƙasa ne. Babu wani da za a ce a'a wannan yana ƙarƙashin wani tsari na addini. A'a, tsari aka yi irin na ainihin wato tsarin mulki na zamani wanda yake kowa ɗan ƙasa ne, kowa yana da nauyi da ainihin haƙoƙin da suke a kansa. To kaga to wannan ya bambanta da ainihin wato yanayi na ahlul zimma. Wanda shine su Yusuf Qaradawi da su Bambaye suka ce wannan ya fi dacewa da yanayin zamanin da muke ciki.
Na'am. Na'am. To tambaya ta 13 ta fito ne daga Malam Aliyu daga jihar Kanon Dabo, inda ya bayyana cewa shin malam ya halatta musulmi ya yi aiki a gwamnatin demokuraɗiyya kamar Najeriya wadda take wato baiwa musulmai da kiristoci haƙƙoƙi iri ɗaya?
Ya halatta.
Na'am.
Gwamnatin Najeriya gwamnati ce ta kowa. Hasali ma ana hasashen musulmi sun fi yawa a Najeriya. Ita gwamnatin Najeriya tana wakiltar kowa ne. To idan ko yanzu misali aka samu gurbin aiki kai ka ƙi karɓa, kaga waninka ne zai karɓa. Kuma ya yi abin da watakila ba lallai ba ne ba ma ya dace da kai abin da kake gani ko ba yadda za ka yi da shi. Shi wato tsari na siyasa tsari ne na wakilci. Wakilci kuma yana da muhimmanci. Kowa yana son ya zamanto yana da ainihin wakilci a gwamnatin tarayya. To, saboda shi wakilinka zai magana ne da yawunka. To, idan an baka wakilci to ba ma wato ya halatta, dole ne ka karɓa. Idan ba zai zamanto wani wato Rashin alheri ba a gare ka ko kuma wani aibi ba a gare ka, to dole ka karɓa saboda ka wakilci al'ummarka.
To a gurguje masu kallo da sauraron mu, saboda yanayi na lokaci, a nan ne za mu ja labulen shirin na Shari'a da Rayuwa da ke zuwa muku daga nan kafar yaɗa labarai ta Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Yanzu a madadin babban malamin namu da yake amsa mana tambayoyi a cikin shirin, Dr. Abdulsamad Filin Bugu, sai kuma wanda ya tace shirin, Abubakar Hussein Kidan, da Ibrahim Makama ne ya sarrafa na'ura. Ni da na shirya shirin na gabatar tare da tallafin ko kuma gudunmawar a hukumar gudanarwa na Tozali TV International da ta ɗauki nauyin kawo muku ke cewa mu kasance da ku a wani makon. Bisalam, huta lafiya.